Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا مولانا dan maulanmu, babban halifanmu, Sheikh Ibrahim Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi, tare da tawagansa, muna muku marhaba bikum. Muna cike da murna da farin ciki da Allah tabaraka ta'ala ya kawo ku wannan bigire na Maulana Sheikh Sani Khalifa, domin ku zo ku taya mu juyayi da jajanta mana akan abin da ya same mu da halin da muke ciki. Na fatan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa da ku zo lafiya da ku da tawagan ku gaba ɗaya. Allah ya sa ku koma gida lafiya cikin aminci, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulanmu, Allah ya ƙara mashi rahama, Allah ya ƙara sada shi da shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yau ga mu a gaban babban halifanmu, jagoranmu, wanda shehu ya je wurin hutu, yau shi ke jagorantar mu. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara mashi haske, Allah ya ƙara mashi hikima da basira, Allah ya sa ya jagorance mu cikin nasara. Duk abin zai ja mashi tuntuɓe a cikin tafiyan shi, Allah ya ɗauke mashi. Duk abin zai ja mashi nasara a cikin tafiyan shi, Allah ya tabbatar mashi. Mu kuma Allah ya ba mu iko mu yi mashi biyayya, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ma zai dan sa albarka kuma zai gaya mana abin da ya zo da shi, kamar nan ambata da ya jaje ni. Sannan akwai sako da ya zo da shi wanda zai ba iyalan malam, ga dai jajanta mana kafin Allah ya fito mana da malam. Insha Allah malam kowane rana zai iya fitowa in Allah ya yarda. Kamar yadda kullum ana jin a majalisoshin shi da dukkan wanda ya zo wannan wurin, kalman kenan a tsaya fadan Allah. Ba wanda zai fito da malam a duk duniya sai dai addu'a. Allah da ya kaddara ya shiga wannan wuri, to shi muka koma gare shi, Allah kuma kaɗai zai fito mana da shi insha Allah. Saboda haka ya zo da naira miliyan 2 da kuma buhun shinkafa buhu 10, ya ce a ba iyalan shehu da niyyar su ɗan riƙe kuma a ƙara haƙuri kafin shehu ya fito insha Allah. Allah ya ƙara mana jagora, Allah ya ɗauke mana wannan baƙin ciki, ya ɗauke mana wannan zulumi, ya ɗauke mana wannan damuwa, alfarman Annabi Muhammadu. Ya Maulana, bismillah. To, kun gama ne marafa zai jabin godiya.
To yake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kamar da Ubangiji yake faɗa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i naqsin min al-amwali wal anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Assalamu alaikum. Hakika mun zo mu ziyarci juna, sannan mu ƙara jajanta wa junanmu abin da ya samu ɗan uwanmu Halifa, cewa Allah ya kawo ƙarshen wannan jarraba da Allah ya mishi, mu kuma Allah ya ƙara ba mu haƙuri cikin irin wannan abubuwa. Shi Allah bayan da baya yi, musamman mu almajiran Shehu Tijjani, kullum muna jin yadda abu yake. Dole ka yadda da kudurar Allah, ya yi maka mai kyau yadda kake so, ya yi maka kai yadda baka so. Shi Allah a wajensa shine abu mai kyau ɗin. Da wani lokaci marar lafiya zai je asibiti, ga abinci mai daɗi, ga daɗinsa, ga kuma maliki da ya ce kar ya ci. To kaga me yasa ya ce kar ya ci? Saboda in ya ci zai zo masa, kaga ga daɗi ne, amma zai zo ya zo cuta, aka ce kar ya ci. To haka ne rayuwa take, yanda Allah ya so haka za a yi. Ba abin da za a yi, ba wayanda Allah yake jin daɗi Kamar wanda in ya saukar musu da masifa su fawwala masa, haka Allah ya so, kuma bayan da za ka yi. Kuma kar ka ɗora wa kowa cewa wane ne ya kai wane wajen nan, in dai ka imani da Allah. Duk abin da ya same ka, kar ka ɗora wani wani ne, a haka Allah ya kaddaro, Allah da ya zama mun alheri, Allah sa ya zama alheri. Duk inda kuma irin su malam, duk inda ka gani jarraba ce ta Allah. Allah yakan jarrabi bawa saboda waɗansu masifu da za su sauka a wani waje, sai ya ɗora wa bawa guda ɗaya ya iya ɗauke wannan masifa. Shine sai a jarrabe ku, sai Allah ya ɗaura masa wannan nauyin, shi ne Allah ga zai iya ɗauka, sai ya yi wannan da shi. Duk za mu damu, to amma Allah ya yi haka ne don jarraba, shi ya ɗauke mana wahalar ne. Akwai abin da zai zo illa ya fi wannan, sai a ce to wane kai ka ɗauke musu. To in ka tsaya kana musu da abin da Allah ya kaddara, kai zai zama mu ba mu samu ladan ba, ba mu samu albarkan ba. Kuma duk yanda muka yi, sai ran da Allah ya so ya fito da shi sannan zai fito da shi. Duk yanda damuwar mu da wada mu iyakan mu kai Allah, Allah sa kai, Allah ka sa ya zama masa alheri, mu kuma Allah ka yaye mana. Ma'ana kenan irin su sun wuce wani abu ma da ba wannan ba ce suna ciki babu. Kamar da ake faɗa kullum, ba wanda zai je gaban malami ya ce wa malam ga buƙata ta kaza, zai je ce aka rawa kallah ina da buƙata, kowa ya sani. To shi kuma Allah yanda ya ga dama yake yi. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana haƙuri. Ba wani abu, ba wani abu, ba wani jaji, ba wani tashi, kar ka ɗauke shi wannan abu, ka ɗauka yanda malam kamar yana gaban ka ne a gida, yanda yanzu yana nan zai shiga ɗakin sai kulle ɗakin sai tafi, kaga dai gashi dai hankalinka a kwance, amma ka sai yana cikin ɗaki. To haka kawai za mu ɗauka yana hannun Allah, ba ruwan Allah, shi ya san yanda zai, mu dai muna kyautata zato. To shine Allah ya jarrabe mu, mun ɗauki nauyin, mun nuna wa Allah mun gode da abin da ka jarrabe mu da shi. Ba abin da za mu zo mu yi ta maganganu ba ne, a yi ta surutu, ba. Yanzu ga malam shi Halifa, da shi muka je Abuja, a gabansa bai suka ce mana, suka ce yawan magana sai dai ya ƙara a so a wajensu, yawan maganganu sai dai ya ƙara lalata abu. Ko ba ka suka ce ku je ku yi ta addu'a. Gashi na gabansa muna sauka Abuja, abin da ya kai mu kenan musamman, ba mu je ko ina ba sai gidan gwamnati. Ko muka je da keke, na tabbata ran nan da waɗanda muka je wajen da abun na hannunsu, a rannan za mu dawo da malam. Amma su ma suka ce abun nan tukunna, su ma labari yadda ake ba mu su ma ake rubuto musu. Abu ne da yake faruwa, wanda kuma jarraba ce ta Allah. Ba abun da za mu yi illa mu gode wa Allah, kamar da manzo sallallahu alaihi yake faɗa cewa al'amarin mumini yana bani mamaki, in ya ga daɗi ya ce Allah, in ya ga wahala ma ya duk komai na hannun Allah ne. Kuma dai kai batijja ne daga ƙara yadda da Allah, na za ka sa kanka cikin wata fitina. Yadda dai ka san yanzu yana cikin mu, ya shiga ɗaki yanzu malam yana ɗaki, in dai ka san yana cikin ɗaki hankalinka zai tashi? Ka san hankalinka a kwance dai yana jan cikin ɗaki. To haka ne yanzu mu ɗauka malam ya je ko ya yi tafiya ne, ya je wata harka ce ta tsakaninsa da Allah. Mun tabbata inda yake nan salatul fati ko an yi niyan walakanta shi Allah ba zai yarda ba, bai dai kuma ba za mu walakanta shi. Kawai mu namu ci gaba da abun mu, kawai ga mu ci gaba da addu'o'in mu da muka saba. Ko ba wanda muka daura wa cewa shi yayi wa malam, wallahi Allah ne. Ba wani wanda zaka ce a haka Allah ya kaddaro, haka yayi sababi kuma haka yayi so. Yanzu mu namu kawai yarda da abin da Allah ya yi. Kuma Allah ƙara taimakon mu. Kuma wannan hali da muke ciki a ƙasa, hali ne da duka ƙasar muke neman addu'a. Ƙasar ita kanta ƙasar Allah ya yi mana masifan da muke ciki. Su kuma shugabanni ba wani abu illa ka yi musu addu'a mai kyau, ba abin da su ma yake hannunsu. Mutane suna zama kamar ba su yi tarbiyya ba, ba abin da su ma yake hannunsu. To kai kenan ma da ka san Allah kake irin wannan abubuwa, to wanda kuma bai san Allah bai ce Allah ne. To wannan shine ayi haƙuri a bari haka Allah ko kar wani ta da hankalin shi, ko kace zaka yi tabayyana, ko zaka yi li'ilafi, ko zaka ha ba ganda. In ana da irin wannan, to Allah ayi wa kasan nan addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan ne himmar malamai, su ƙasa Allah ya yi masifu, albarkan malam ɗin da abun da yake shiga, Allah ya kawo ƙarshen shi, ya ɗauke mana wahalar dan da ta ƙare masa, shikenan an samu zaman lafiya a ƙasa. Haka Allah yake so ne. Amma wajen mu zo mu yi ta fushi, za mu yi addu'a kaza, za mu yi kai addu'a kai waye, wannan naka ne tsakaninka, amma Allah yana son alheri. Allah ya fi son alheri da abun da zai zama wani abu. Saboda haka Allah ya ƙara mana haƙuri. Muna ba dukkan musulmi Najeriya haƙuri, dukkan batijjani Najeriya haƙuri. Ita ma gwamnati muna ba ta haƙurin da yanayin abubuwan da suke faruwa. Misali, mu dai mabiya ne, almajiran Shehu Tijjani da almajiran Shehu Ibrahim, wanda ba a samu ba sai da alheri. Addu'a kuma za mu yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malam kuma jarrabawan da Allah ya jarrabe shi, Allah shi ya san amfanin jarrabawar. Allah shi ya sani. Kun ga ga ayan mu karanta, Wallahu wanda kun bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wan naqsi min al-amwali daga Allah ne. In Allah yayi sai a ce Allah, a fawwala wa Allah al'amari. Amma yanzu muka mu masu wazifa, masu zikiri, da Allah ya muka ce mu za mu roƙa wa ƙasa fitina ko wani ba mu muka ba mun ɗora kanmu ba ne, amma muka ɗora kanmu addu'a fa shine alheri. Eh, Allah ƙara kiyaye mana, Allah ƙara taimakon mu, Allah ya ba mu sa'a, barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mishi iyalansu, Allah ya ƙara mana haƙuri mu da shi duka. Wallahi abin da kuke cikin nan dukkan mu kowa haka yake ciki. A malam nan shi Halifa da muka su kansu mutane sun ce malam mun fi ku damuwa ma da wannan abu, kuma a gaban su sun faɗa sun ce Tijjanawa an taimaka, ko ba suka ce abin ba wai abin da shi kaɗai, misali abin da za a ce ba abu ne personal ba. A ce an ɗauki malam saboda a ba abu ba ne, abun ya wuce yadda ake nufi. Wannan tsakanin su can Allah ne san lamarin. Iyaka mu ɗauka cewa wani bala'i ne Allah ya zai saukar mana sai ya ɗauke ga malam zai iya ɗauke wannan imtihani. Duk inda yake yana Salatul Fati yanzu tana ninninkuwa, mu ma duk inda muke muna gode wa Allah da abin da ya to wannan shine abin da al'amarin da za mu ɗauka. Kar mu ɗora kowaye kuma ko gwamnati ko wani mu ce wasu ne, a haka Allah ya jarrabu mu shine bai gaskiyar magana. Mun fi kowa damuwa, mun fi kowa damuwa da irin wannan abu. Amma yanda aka bin nan muka je aka ce ana hannun an ji ana magana da manya da hankali da hankali, shine alherin kawai. Kamar da muke faɗa kullum, irin hakan su malam ba abu da za ta yawo ana yayatawa ba ne, wannan ya ce wannan ya ce Allah duk an wuce wannan abubuwa. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa, Allah ya kiyaye dukkan masifu, Allah ya yi dukkan bala'i, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala Fatima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Rabbi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shakara kuma wannan hanya da muka bi ga halifa yana zaton cewa duk har koyaushe malam yana iya dawowa. Suna nan suna bin da hankali da hankali yadda za su yi anytime. Sun ji daɗi kuma da aka yi delegation kamar aka tafi aka gansu aka gaya musu wannan dama suna ciki insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil mun gode. Assalamu alaikum. Allah malam.